Dr. Sajid kashi na 50. Sajid cikin sauri ya juyar da akalan motarsa zuwa gida, saɓanin gidan talabijin da zai je. Yana ƙoƙarin kiran lambar Muhammad don ya tambaye shi ko ya san gidansa, amma ba ta shiga. Ta kwantar da bayanta jikin seat ɗin mota tana tunanin ba don yaya Muhammad ba, da yanzu rayuwarta ya lalace. In dai saboda zaman gidan Uncle Sajid ne zai sa rayuwata ta lalace, na haƙura. I will leave your house, Aunty Zaituna. Ta ɗan rintsa idanunta, abin da ya faru jiya na dawo mata. Wani daga cikin mutanen ya fara ƙoƙarin cire mata kaya, sai fisge-fisge take yi da ƙafa, amma sai da ya zare siket ɗin jikinta, ya sa hannu yana ƙoƙarin zare mata pant. Kamar daga sama ta ji an ce, "If you do it, I will shoot your head." Mutumin ya juyo ya kalli Muhammad da ke tsaye a kansa da bindiga, sauran 'yan uwansa ma an saka musu bindiga a ƙeya, sun ɗaga hannu sama alamar surrender. Shi ma ɗin ya tashi a hankali ya ɗaga hannu sama. Muhammad ya garkama masa handcuff a hannu. Ɗaya daga cikin police ɗin ya ingiza ƙeyarsu waje. Muhammad ya kwance mata baki da hannu, ta fashe da kuka jikinta na rawa. Ya ɗauko siket ɗinta da ke gefe ya miƙa mata, jikinta na rawa ta karɓa ta saka. Yadda take takawa a tsorace, sai ya riƙe hannunta ya ce, "Don't worry, ba abin da zai same ki." Ba don abubuwan da za ta ɗauka ba, da ba abin da zai sa ta koma gidan Uncle Sajid. Saboda Uncle Sajid ne ma, shi yasa ba za ta yi ƙaran Anti Zaituna ba. Suna tafiya, Nazira ta kira shi. "'Yar gidan Abba, ya aka yi?" "Yaya, ni kan ka daina kirana da haka." Ya yi murmushi ya ce, "To Naziratu 'yar bincike." Nazira ta fara masa kukan sakalci, shi kuwa ya fara dariya. "Allah yaya, it's not funny." "Shi kenan baby, ya makarantar?" "Yaya, ba abin da na gane yau ɗin nan. Allah ba dan Abba ba, ba zan koma school ba." "Oh, aure kike so kenan?" "Yaya Shabbir, Allah ka daina tsokalata." Ta faɗa cikin shagwaɓa. "Bari zan kira ki da dare, sai mu yi maganar nan da kyau." Yana ajiye wayar ya yi murmushi, shi kansa yana mamakin yadda ya saba da Nazira cikin ƙanƙanin lokaci. Kullum sai sun yi waya da ita, idan ma bai kira ta ba, za ta kira shi. Bayan Rauda, ita ce mace ta farko da zai ɗau waya ya kira ta don su yi taɗi. Shi dai ya san tausayinta yake ji, kuma he's trying to encourage her kar ta zama depressed. Bayan Nazira ta ajiye wayan, sai ta kwanta kan gado, tana tunanin halin da ta tsinci kanta yanzu. "Na san ka min nisa, yaya Shabbir. Ba abin da zai sa ka so mace irina mai gurɓataccen rayuwa haka. Allah ya isa Inna Laure, kin cuce ni." Ta jawo filo ta rungume, tana tunanin ranar da ya rungume ta a asibiti. Asibiti. "Yanzu Zaituna, ba kya tsoron haɗuwarki da Allah? Kafin a je nan ma, ba kya tsoron abin da kika yi wa 'yar mutane, ke ma a yi wa 'yar taki?" Momin Zaituna ta faɗa ranta a ɓace. Yamin ne ya sanar mata sun kawo ta asibiti, shi yasa ta wuco asibitin direct. "Mommy, please, ki gaya min mafarki nake, ba da gaske ba ne ko? My one bai dake ni ba ko? I'm just hallucinating. My one yana ƙasar waje bai dawo ba ko?" Mommy rai a ɓace ta daka mata tsawa. "Kina da hankali kuwa? You better snap out of this nonsense and pray a ga Naziha. Idan ba haka ba, Sajid ba duka kaɗai zai tsaya ba, sai ya sa an ɗaure ki, sha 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 kawai." Zaituna ta kwala ihu tana kuka. Mommy ji ta yi kamar ta make ta tsabar haushi. Yamin da Yasar gida suka koma lokacin da Mommy ta iso asibitin. Dama tun da Zaituna ta farfado take musu kuka, su kuma ba za su iya da sakalcinta ba. Yamin ya kira Mommy ya faɗa mata. Suna isa ba su jima ba Sajid ya iso. Ya jima cikin mota kafin ya fito yana takawa a hankali. Ya shigo gidan, addu'arsa Allah ya sa Muhammad da ya kira shi da gaske ne yana da labarin inda Ziha take. A falo ya tadda su sun yi jugum. Suna ganin sa dukansu suka miƙe. Yasar ya ce, "Uncle, akwai labari kuwa?" Sajid ya zauna kan kujera yana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Su ma ɗin ganin bai ce komai ba sai suka ja suka yi shiru. Minti 12 da isowar Sajid gidan, suka ji shigowar mota, da sauri ya miƙe tsaye yana shirin fita, su ma suka bi bayan shi da sauri. Gani ta ki fitowa, ya zagayo ya buɗe mata ƙofa ya ce, "Naziha, ba abin da zai faru, ki fito, ina tare da ke." A hankali ta fito daga cikin motar tana kallon gidan Uncle Sajid, ta hango shi yana takowa wajensu da sauri. Ta rintsa idanunta saboda yanzu ba ta son ganin 'yan gidan.
Bata ankara ba ta ji an rungume ta. "I'm sorry, Naziha, I failed to protect you. Ki yafe min, Ziha." Ya fi minti 3 yana rungume da ita yana sumbatu. Har lokacin bata buɗe ido ba sai hawaye da ke kwararowa a idanunta. Muhammad ya ɗan taɓa kafaɗarsa, sai a lokacin ya dawo hayyacinsa, ya kalli Muhammad ɗin ya ce, "Thank you, Allah ya saka maka da alkhairi." Muhammad ya ce, "Doctor, akwai maganar da za mu yi a gurguje saboda ina da aiki a gabana." Sajid ya janye Ziha a jikinsa ya ce, "Yasar, take her inside." Bayan sun shiga ciki, Sajid ya kalli Muhammad ya ce, "Mu shiga ciki ko?" "No, kar ka damu. Nan ma yayi, ai magana kawai za mu yi." A gurguje sanar da shi yadda aka yi ya kuɓutar da Naziha. Ya ƙara da cewa, "Ka gode wa Allah Naziha na da haƙuri. Ba don haka ba, da matarka na kulle yanzu, but Naziha ta hana ni shigar da ƙara, sannan thugs ɗin nan sunan matarka suka sani, ba su san fuskarta ba. So bayan Naziha ta testifying, ba laifin matarka ba ce, sunan matarka is cleared, but still ka jawa matarka kunne, kar ta kuskura ta sake irin haka saboda ba lallai ta tsira ba." Sajid ya sake yi masa godiya. Naziha ta yi niyyar komawa Lagos yau, amma bai dace a ce ta koma ita ɗaya ba, saboda har yanzu akwai tsoro a tattare da ita. I will advise ka mai da ita gidansu da kanka for her safety. Kar matarka ta mata illa. Ya miƙa masa card ɗinsa ya ce, "Ni zan wuce, idan akwai matsala sai ka kira ni." Jujjuya card ɗin ya yi a hannunsa, ya ga an rubuta Agent MS Yunusa a katin. Musabaha suka yi, sannan Muhammad Shabbir ya shige mota ya tafi. A ɗakinta ya same su duka. Ziha na haɗa kayanta a jaka, su ya na ba ta haƙuri akan kar ta tafi. "Leave us," ya ce da su. Suka bar ɗakin da sauri, ya kira sunanta a hankali. "Naziha." Bata amsa ba, ta ci gaba da saka kayanta a jaka. Bai yi mamaki ba da ya ga kayan ma tsinta take yi, iya wanda ta taho da su daga Lagos take sakawa a jaka. "Naziha," ya sake kiranta, wannan karan da ƙarfi ya kira. Ta ɗan ɗago ta kalle shi, sannan ta sauke ido. A hankali ya ƙaraso wajenta, tana riƙe da wani gown. Ya karɓi gown ɗin ya cilla gefe. Ya sa hannu ya riƙe hannunta duka biyu ya ce, "Na san kina fushi da mu, but you can't live like this." Ta jima tana tunanin maganganun da za ta gaya wa Uncle Sajid, saboda matuƙar bata nuna masa ɓacin ranta ba, zai shawo kanta ne ta haƙura da komai ta zauna. Ta bangaje hannunsa ta ce, "Uncle, you don't understand. Matarka ta tsane ni. Sawa fa ta yi a raping ɗina and you want me to stay? Uncle, har abada na gama zaman gidanka." "Naziha," ya daka mata tsawa. Ta yi shiru tana goge hawaye. "Please, Ziha, I will fix this. Zan gyara komai, amma don Allah kar ki gaggawar tafiya haka," ya faɗa muryarsa a sanyaye. "Matarka ta kira ni karuwa, gold digger, mayya, 'yar matsiyata and many horrible names, amma na ci gaba da zama a gidanta. But yesterday ta yi abin da ko ɗaure ni aka yi a gidanka sai na tafi. Na gode da alkhairi da ka min a rayuwata, amma yau zan bar gidan nan, babu dalilin da zai sa na sake zama. Na ce miki zan gyara komai ko? I will marry you so that za ki zama daidai da Zaituna a gidana, so that Zaituna za ta daina hantarar ki, so that I can protect you." Idan har kunnenta ya ji daidai, Uncle Sajid na son aurenta ne saboda yana tausayinta. Ba za ta iya aurensa akan haka ba, ba za ta taɓa yin auren alfarma ba, ba za ta ma iya kishi da Zaituna ba. Ta daure ta ce, "Uncle, wannan ba ɗaya daga cikin dalilan auren mace ba ne." Ya dafa kafaɗanta duka biyu ya ce, "Marry me, Naziha." Ƙirjinta ya fara bugawa da ƙarfi, murya na rawa ta ce, "Uncle, ba zai yiwu ba." Ya matso daf da ita ya ce, "Na miki tsufa ko?" Da ƙyar ta haɗiye yawu ta ce, "Ba haka ba ne." "Yasar kike so?" Ta girgiza kai. "To menene?" Muryanta na rawa ta ce, I want to marry someone that loves me." Ya matso daf da ita, ya rage tsayi, fuskarsa na daidai da nata. Level of closeness ɗinsu ya yi yawa. Kasa jure irin kallon da yake mata ta yi. Ta rufe ido, ƙirjinta ya ci gaba da bugawa da sauri da sauri. A hankali ya manna mata light kiss a lips ɗinta, wanda ya sa ta yi mutuwar tsaye. Ba don ya dafa kafaɗarta ba, ƙila da faɗuwa za ta yi a wajen. "I love you, Naziha. I really love you." Kalmomin da ta ji su kamar a mafarki bayan shock ɗin da ta tsinci kanta. Ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi saboda komai nata ya tsaya.
Yasar da Yamin da suke bakin ƙofa suka rungume juna saboda murna. Daman tun fitansu suke laɓe jikin ƙofa, daga baya kuma suka buɗe ƙofar kaɗan suna leƙa su. Shi kansa bai sanya aka yi ya iya furta wannan kalmar ba, amma ya san idan akwai mace da ta cancanci kalmar, to Naziha ce. Zan kai ki Ilorin gobe saboda kuna da family meeting. Ki tunani akan abin da na faɗa miki. Ya mata peck a goshi ya fice daga ɗakin. Ta fi minti 5 tsaye a wajen, ta kasa motsawa. Daga baya ta zauna gefen gado, ta kai hannu ta shafa lips ɗinta, zuciyarta na maimaita mata kalaman Uncle Sajid. I love you, Naziha, I really love you. Ana sallamar su a asibiti, direct gida Momi ta wuce da ita, duk da kuwa Zaituna ta ce ita gidanta za ta koma. Duk faɗan da Momi ke mata, ba wanda yake shiga kunnenta. Abu biyu ta saka a ranta: My one ya dake ta, Sadi ta guje ta. Tana zaune tana faman jiran Daddy saboda Momi ta hana ta tafiya sai daddynta ya dawo tukunna. Kiran Sadi ya shigo wayarta. Sadi, shine kika bar ni cikin tashin hankali? Me ke faruwa ne wai? Babe, dole na nemi wajen ɓuya, aikinmu ya ɓaci. Yanzu na kira ki ne domin duk abin da Sajid zai gaya miki a kaina kar ki yadda da shi. Dole zai gaya miki ƙarya don ya raba tsakaninmu, amma kar ki yadda, kin ji? Sadi, kin san me Sajid ya min akan yarinyar nan kuwa? Sadi ta katse ta da cewa, "We'll talk later, Zaituna, ina hanya ne." Ta kashe wayar. Hello Sadi, Sadi babe. Shiru, bata amsa ba. Ta sake kiran numbanta, ta ji ta a kashe. Bayan sallar Isha, Daddy ya shigo gidan tare da Sajid. Mommy ta kira Zaituna falon Daddy. Tana zuwa, da ta hango shi ta fashe da kuka ta faɗa jikinsa. Abin ma dariya ya ba wa iyayenta. Daddy ne ya daka mata tsawa, sannan ta koma gefe tana matse hawaye. Tambayar da Daddy ya yi mata ya sa ta ɗago ido ta kalle shi. Zaituna, ke kika sa aka sace Naziha? Ta yi shiru. Ya sake wata tambayar, akan me kika yi haka? Daddy, na ɗauka meeting ɗin nan akan my Sajid ne, duka na fa yayi. Ai shi ya kamata a yi wa faɗa ba ni ba. Zaituna! Mommy ta daka mata tsawa. Shi dai Sajid kallonta kawai yake yi, bai ce komai ba. Mommy, gaskiya ne ai. Ni aka daka kuma ni za a ɗaura wa laifi? Ni ina ga Naziha asirin Yarabawa ta yi wa my one, gara a nema masa magani. Subhanallah! Zaituna, a gabana kike yi wa mijinki magana irin haka? Daddy ya faɗa ransa a ɓace. Daddy, don Allah kada ku ɗaga hankalinku. Dama na zo tambayar Zaituna abu ɗaya ne a gabanku. Sajid ya faɗa yana kallon Zaituna. Zaituna, ban hana ki mu'amala da Sadiya ba? Ta fara wiki-wiki da ido. An sami! Ya daka mata tsawa. Maimakon ta bashi amsa sai ta fara kame-kame. Daddy, Allah haka kawai ya tsani Sadiya, ba abin da ta mishi, and Sadiya is a good person. Ya hana ki ko bai hana ki ba? Daddy ya tambaye ta. Ya hana ni amma abin da nake son ji kenan, Zaituna. Nothing more. Ya miƙe tsaye ya ce, ka gafarce ni Daddy, amma bana buƙatar Zaituna a gidana har sai ta fahimci bambancin da ke tsakanin miji da kuma ƙawa. Na bar ku lafiya. Wallahi baka isa ba, idan ma asiri na cinka, ni garau nake and I'm going back to my house. Zaituna ta faɗa tana miƙewa ita ma. Zaituna, kin san da an yi nasarar raping Naziha kin bar gidana kenan? So I'm giving you a chance, ki nutsu, ki san muhimmancin aurenki. Ke wace irin wawiya ce da baki ganin Sadiya kashe miki aure take so ta yi for her own selfish interest? Da kin san manufar ta gare ki, da kin san abin da ta yi a bayan idonki, I'm very sure idan baki kashe ta ba to kotu ce za ta raba ku. Ƙarya ne Sajid, sharri kake mata. Daddy ya wanke ta da mari, ya hauta da faɗa. Shi kam ko ƙala bai sake cewa ba, ya fice daga falon ransa a ɓace. Yana komawa gida, ‘yan biyu da Nurain ya samu a falo suna kallo, sai Amir da tuni ya yi bacci a kan kujera. Ya ɗau Amir ya haura da shi ɗaki, ya sa masa kayan bacci, ya gyara masa kwanciyarsa. Ya duba ɗakin Azra, ba ta nan. Ya ɗau waya ya kira Yasar, ya tambaye shi ina Azra, ya ce mishi tana ɗakin Naziha. Ya kashe wayar ya shige nashi ɗakin. Kai tsaye kan gado ya hau, ya kwanta yana tunanin abubuwan da suka faru tsakanin jiya da yau. Abu biyu sun bayyana masa. Na farko, soyayyar Ziha da yake ɓoyewa tuntuni. Na biyu kuma, zaman haƙuri da yake da Zaituna ya kai makura, dole ya ɗau tsatsauran mataki a kanta. Sai yanzu ya gane zamansa da Zaituna ita kaɗai matsala ce gare shi. He needs another woman da za ta ba shi kwanciyar hankali.
Ya jawo wayarsa ya kira Nadiya, a taƙaice ya mata bayanin abin da ya faru yau bayan wayarsu na farko. Of course ya ɓoye batun kisan Ziha da ya yi. Nadiya ihu ta dinga yi a waya tana dariya. Finally, finally, za a yi wa Almighty Zaituna kishiya. Kai, alhamdulillah Allah. Ya Saj, baka da matsalan kayan aure, daga yanzu zan fara haɗa maka komai. Dariya ya yi sannan ya ce, haɗa kayan auren? Yarinyar da bata amince da soyayyata ba, sannan iyayenta basu bani ita ba, that's a bit fast, auta. Ya Saj, ƙarya ne ta ce ba ta son ka, 'cause na gani a idanunta. Iyayenta kuma in dai mutane nagari ne sun baka ita an gama. Nadiya Disiya, stop fooling me, kin san dai Yarubawa ba su ba wa Hausa Fulani 'ya'yansu. Kai ba Fulatanin usul ne, ga jinin mutanen Ethiopia da ke yawo a jikinka, they have no choice ya Saj. Handsome, educated, rich, smart, kai ya Saj, masha Allah, ka haɗu ta ko'ina. Let's just keep it a secret for now, har sai iyayenta sun amince. Kar ka damu yayana, I'm 100% sun amince ma, har an gama. Kuma don Allah, ko Alhaji ya kira ka maganan Zaituna, kar ka yadda ka amince ta dawo maka gida da gigin hauka. Ka bari har sai maganan ku da Naziha ya tabbata, sai muga ko mutuwa za ta yi idan ka auri Ziha. Shi dai murmushi kawai ya mata. Washe gari, tun da suka bar gidan ko gaisuwa bai haɗa su ba, hasali ma ya lura kunyar haɗa ido take yi da shi. A cikin jirgi ma duk da sun zauna kusa, amma babu mai magana cikinsu. Ita kan ma Ziha littafi ta fidda tana karantawa. A zahiri karatu take yi, amma kuma cikin zuciyarta cike yake da damuwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.